'Yan sandan Najeriya na neman Rukayya Sadi na Ɗantata ruwa a jallo. An kashe mutane 15 a wani sabon hari a jihar Benue. Gobarar ɓarayin ɗanyen mai ta hallaka mutane da dama a Imo. An kama shugaban 'yan adawar Indiya kan cin hanci da rashawa.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce tana neman Rukayya Sadi na Ɗantata ruwa a jallo. A wata sanarwar da ta fitar ta shafin ta na X ranar Alhamis, rundunar ta ce ofishin mataimakin Sufeto Janar na 'yan sanda da ke bincike kan laifuka ne yake neman Rukayya. Sanarwar ta ƙara da cewa ana neman ta ne kan zargin haɗin baki wajen aikata laifuka da cin amana da damfara da barazanar kisa. Rundunar 'yan sandan ta bayyana cewa Rukayya mai shekara 35 'yar asalin jihar Kano ce, duk da cewa gidan da aka santa da zama yana unguwar Ikeja ne a jihar Legas. Ta ƙara da cewa za a baiwa duk wanda ya samar da bayanai kan yadda za a iya kama ta tukuici mai gwaɓi. Gawarwakin aƙalla mutane 15 ne aka gano a safiyar Alhamis bayan wani hari a unguwar Obojo da ke ƙaramar hukumar Agatu da ke jihar Benue. Wasu mazauna sun shaidawa majiyarmu cewa har yanzu akwai waɗanda ba a gani ba tun bayan harin da aka kai a yankin. Prince Inelegu Adoge Simon, mazaunin yankin ne, ya shaida cewa misalin ƙarfe 3 na ranar Laraba ne maharan suka kawo hari suka kashe mutane 15 suka raba wasu da gidajensu. Wani mazaunin yankin ya ce akwai yiwuwar zuwa da rana a gano ƙarin gawarwakin wasu da ba a gani ba a cikin dajin. Da yake tabbatar da harin, ɗan majalisar dokokin jihar Benue Godwin Edo ya ce wannan abun ya girgiza shi matsayinsa na wakilin jama'ar wannan yankin. Ya ce ya aika wa gwamna da mataimakinsa hotunan abin da ya faru. Mazauna yankin sun bayyana cewa kimanin makonni 2 kenan da maharan suka tsananta kaiwa yankin hari. Kakakin 'yan sandan jihar Benue Catherine Anene ta ce bata samu rahoton harin daga DPO mai kula da yankin Agatu ba. To a nan kuma mutane da yawa sun mutu a gobarar da ta tashi a sakamakon rikicin da ya ɓarke tsakanin ɓarayin ɗanyen mai a jihar Imo. Fashewar haramtacciyar matatar man ta kuma ƙone gidaje da gonaki a yankin na Obiti da ke ƙaramar hukumar Ohaji Egbema ta jihar. Gobarar ta tashi ne a lokacin da ɓarayin suke ƙoƙarin loda man satar da suka adana a ƙarƙashin ƙasa zuwa cikin wani jirgin ruwa na dakon mai. Majiyarmu ta gano cewa ɓarayin man sun haƙa wani rami mai zurfi inda suke ɓoye man su, wanda suke ɗiba ta wani bututu da suka dasa suke satar mai daga babban bututun man gwamnati. Wani ganau ya ce suna cikin loda man nasu ne gungun wasu 'yan daba suka kai musu hari, inda ɓangarorin suka yi ta musayar wuta da ta haddasa gobarar da ta kashe mutane da dama ta kuma ƙone kadarori, ciki har da jirgin ruwan. Wakilinmu ya ce mazauna yankin suna yin ƙaura don gujewa tambayoyin jami'an tsaro. Kakakin 'yan sandan jihar Imo ASP Henry Okoye ya ce rundunar ta kafa kwamitin binciken lamarin da kuma gano masu hannu a ciki bisa umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar CP Aboki Danjuma. Sai dai ya ce ba zai iya tabbatar da yawan mutanen da suka mutu ba.
To a ƙasashen ƙetare kuma, hukumar yaƙi da laifuka da suka shafi kuɗi ta Indiya ta kama jagoran 'yan hamayyar ƙasar sa'o'i bayan ya sauka daga muƙaminsa na babban ministan jihar Jharkhand. An zargi Hemant Soren, ɗan jam'iyyar Jharkhand Mukti Morcha (JMM), da laifin rashawa, yayin da shi kuma ya musanta zarge-zargen. Sashen tabbatar da aiki da doka na hukumar ya kama shi a yammacin Laraba bayan shafe sa'a 7 ana masa tambayoyi. Jam'iyyarsa ta sanar da ministan sufuri Champai Soren a matsayin wanda zai maye gurbinsa. Mr. Soren ya ƙalubalanci kama shi da aka yi a gaban Babbar Kotun Ƙoli ta Indiya, inda ya ce matakin ƙulli ne na siyasa. Kotun za ta saurari shari'ar a ranar Juma'a. Shi ne na baya-bayan nan cikin jerin jagororin 'yan hamayya da ke fuskantar bincike ƙarƙashin hukumomin gwamnatin Indiya. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, a shirin LOL na goma ruwan ɓaure ke cewa mu wuni lafiya.